Hakika ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Duka yana daga cikin musibar da muka fada, lalata zumunci. To shi yasa Allah shi kuma sai taɓarɓarar da al'amuranmu, domin yanke zumunta yana daga cikin abin da ke haifar da musibu kala-kala a cikin doron ƙasa. Wannan zumuncin da kaji ana magana, hadisi ne ya tabbata, Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda, yana zaune sai ce zan ba da labarin hadisin manzala, yana karantar da su, yana karanto musu hadisan manzon Allah. Wani abu ya faru bayan rasuwar manzon Allah. Sai Abu Hurairah ke cewa duk wanda, ba zan fara karatu ba, duk wanda ya san cewa yana yanke zumunci, ma'ana shi mai yanke zumunta ne, ya tashi a majalisin nan ya fita, sai bayan ya fita sannan zan wato ainihin karantar da al'umma. Kawai aka ɓoye ga aka ba wanda ya tashi cikin majalisin sai mutum ɗaya, shine kawai sai ya tashi sif sif sai ya fita. Abu Hurairah ya ga ya fita, shikenan bayan ya wuce sai Abu Hurairah ya ci gaba da karantar da al'umma. Shi kuma wannan wanda ya fitan sai ya kama hanya, dan ya san cewa yana yanke zumunta, sai ya tuna wace ce ko wane ne wanda ya yanke zumuncinsa da shi. Sai ya tuna akwai wata amminsa wadda ya ɗauki shekara da shekaru bai kai mata ziyara ba, ya ma manta da ita. Sai ya tafi wajenta, sai ta gan shi kwatsam, ta ce, a wane kai ne yau? Ya ce wallahi ni ne. Shikenan me zai faru? Ya ce na zo kawai in gaishe ki ne. Ta ce amma me ya faru ne na ka zo yau, tuntuni baka zo ba sai yau? Sai ce muna zaune ne a majalisin Abu Huraira, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce duk wanda ya san ya yanke zumunta ya tashi ban majalisina, ni kuma na san me yanke zumunta ne, ni yasa na tashi na ga ya kamata in gyara alaka ta kafin koma wannan majalisin, yasa na zo na kawo miki ziyara. Ta ce to duk yadda aka yi ba zai faɗi wannan maganan haka kawai ba, ko ma ka tambaye shi menene yasa ya ce duk wanda yake yanke zumunta ya tashi ba masa majalisinsa. Sai ya tashi sai ya koma sai ya samu Abu Huraira, ya ce rana kaza kana karatu ka ce duk wanda yake yanke zumunta ya tashi ban majalisina, me yasa ka faɗa haka, me ya faru? Sai ce na faɗa haka ne dalili na ji hadisi daga wajen manzo Allah. Annabi ya ce duk inda mai yanke zumunci yake rahamar Allah ba ta sakowa wajen. Da haka mu muna buƙatar rahamar Allah, kakkai sanadiyyar yankewar rahamar Allah gare mu yasa muka ce ka tashi ka fita. Ma'ana duk inda mai yanke zumunta yake yakan jaza ma waɗanda ma ba su yanke ba, saboda shi ɗin ya haifar musu da matsala, ya kawo musu matsala. Yadda mutane ba su ɗauki yanke zumunta a komai ba, abu kaɗan kawai sai ya raba tsakanin zumunci, abu kaɗan, abu kaɗan kawai sai ya raba zumunci. Kuma zumunci sada shi kala kala ne, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce silu arhamakum bisalam walau bisalam, inji manzo Allah. Ku sada zumuncin ku koda da sallama ne, inji wa? Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Koda kuma wannan ka kira waya ya kuke harkoki, yana daga cikin zumunci. Sannan akwai zumunci da harka ta kuɗi ma, domin ya tabbata kamar yadda malamai suke cewa, ya ce suka ce duk wanda ya zamanto cewa yana da ƴan uwa sannan yana da wadata, sannan ƴan uwan nasa suna cikin wahala, bai iya taimaka musu ya ka musu ɗauki cikin rayuwarsu ba, ya kuma ɗauki wannan dukiyar yana ba ma wasu, aka ce wannan sadaka ba za ta amfane shi ba, ba za ta amfane shi ba, saboda ana gabatar da na kusa da na kusa da na kusa, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Dan yanzu misali kyautanka da wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya ba zai zama daidai da wanda yake ubanku ɗaya ba uwa ɗaya ba. A wannan musulunci akwai shi. Taimakonka da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba zai zama daidai da wanda yake ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Wannan ba zai zama kuma wannan ba, ba zai zama ubanci ba. Domin ana maganan na kusa ko cin gado ma ake, za ka ga wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya yana gaba, sannan a zo kan wanda kuke wa uba ɗaya ba uwa ɗaya ba, sannan a zo kan wanda kuke uwa ɗaya ba wa ba. To zumuncin ma da ya fi lalacewa shine wanda kuka haɗa uwa kawai ma ba ku haɗa uba ba. Wannan ya fi lalacewa saboda kana ganin ba wa ba, ba ubanmu ɗaya ba, wannan kawai dai menene ake kira ne kawai, wannan 'yan cikon benci ne kawai. Duka za ga abin da ya lalata al'amuranmu kenan. Mun rena abin, wata sabunahu hayinan wa huwa inda Allahi mai azim. Kuna zaton shi ɗan ƙarami ne, amma yana da wa? Yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To sai sha idan kaga Allah ya taɓarɓarar da al'amuranka, to sai ka duba ka ga wani lokaci al'amari yana taɓarɓarewa ne.
Ta hanyar alaƙa biyu idan aka samu matsala. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Wani lokaci kamar yadda na yi magana sati 2 da suka wuce akan haƙƙin wa iyaye, shi yasa yanzu na sake ɗauko haƙƙin zumunci, ƴan uwantaka. Malamai suka ce idan ka ga al'amuranka ya taɓarɓare, to in ma cikin biyu za a yi ɗaya, ko dai alaƙarka da Allah baya da kyau, ko kuma alaƙanka da ƴan uwanka da iyayenka baya da kyau. Ina fata an gane, ma'ana ko ka yanke zumunci ko kuma iyayenka ka saba musu, duka yana wannan ɓangaren. Sannan ko kuma ka lalata tsakanin alaƙarka da Allah subhanahu wataala. Me yasa aka faɗa haka? Saboda idan ka duba cikin suratul Maryam, da Annabi Isa aka haifo shi, lokacin da mutanen nan suka ce anna laki haza, a wato suka ce wato ainihin ya Maryamu, suka ce ya ke Maryamu, mahaifiyarki ba karuwa bace, mahaifinki ba mutumin banza ba ne, na kika samu da ba uba. Fa asharat ilaihi qala inni Abdullahi, ko ƙarshe ce qala inni Abdullahi atani alkitabu wade waja'alani mi nabiya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu mi wa barran bi walidati, sai ce mi walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na zamanto mai biyayya ne ga iyayena, bai sanya ni marashin arziki ba. Kenan rashin biyayya iyaye yana kawo rashin arziki. Jama'a kun gano wannan abin da kyau? Sannan idan mutum ya ga abubuwa sun taɓarɓare masa, ya ga wannan ɓangaren ba matsala, akwai daidaituwa tsakanin shi da ƴan uwansa da iyayensa, sai duba kuma alaƙa shi da Allah. Alaƙa kuma da Allah in ya lalace, ko da alaƙanka da ƴan uwanka da iyayenka daidai ne, daidai ne, Allah yakan tabarbarar da al'amuranka. Ma'ana ana so ka haɗa duka biyu ne. Kamar misali, kamar yadda malamai suka ce gaba ɗaya jin daɗin rayuwa da samun annashuwa da natsuwa da nasara a rayuwa ya ta'allaka a aya guda biyu ne cikin suratul Taha. Shine lokacin da Allah ya ce ma Annabi Adam da Hawwa'u su sauka daga gidan wa, qala habita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a mi hudaya fala yadillu wala yashqa. Ku sauko daga gidan aljanna, duk wanda shiriya zai zo muku, duk wanda ya bi shiriya ta fala yadillu, ba zai taɓe ba, ba zai ɓace ba, wala yashqa, kuma ba zai rashin arziki ba. Kaga alaƙarka da Allah yakan sha kai rashin wa, ka samu alaƙarka da Allah mai kyau yakan sa ka samu arziki, yakan sa ka samu kwanciyar hankali, yakan sa ka samu nasara a duk inda ka sa gaba. Sannan rashin kyakkyawan alaƙanka da Allah shine ce ayan nan ta farko ya tabbatar mana da alaƙarka da Allah shine nasarar ka rayuwa. To sai ya sake zuwa gaba sai ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu me ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati me a'ama. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayati fa nasihataha wa kazalika al-yawma me tunsa. Wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kauce ma zikirin Allah da dokokinsa da abin da ya umurta, ya kauce, alaƙarsa da Allah ta lalace, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan me banka, yana da rayuwa ta kunci, inji Allah subhanahu wataala. Ma'ana duk abin da ya sa gaba sai Allah ya tabarbar da shi. Fa inna lahu ma'ishatan danka, daga ƙarshe wa nahshuruhu yawmal qiyamati me a'ama, za mu tashe shi a ranar alkiyama yana makaho. Yana tashi sai ci kala rabbi lima shartani a'ama, ya Ubangiji me yasa ka tashe ni ina makaho? Sai ce kala kazalika atatka ayati, haka nan ayoyi na suka zo maka, fa nasitaha, kamantar da su, kai watsi da su, wa kazalika al-yawma tunsa, haka yau ma za mu yi watsi da kai. To kaga ashe wannan aya da aka kawo aka ce duk wanda ya bi shiriyar Allah, ce Allah ce mun baka annabta, kai ma je ka ci gaba da isar da sako. Shi ma kawai sai je fara gwagwarmaya cikin wa, shi ma daga ƙarshe ba ya hijira ba. Allah ya ce fita garin, za mu hallakar da mutanen garin. Annabi Musa fa shi ma ya yi hijira, ya gudu. Zai wuya haka ko a cikin harka ta addini ka samu malamai, hatta malamai ma ka je ka bincika tarihin malaman na gani, za ga galibi ba inda suke ba ne da'awa take tashi, daga wani guri suke hijira su je wani guri. Aksar musu wanda suke iya tsayawa wajen da suke, to za ka samu daidai ku ne. Ka je ka bincika duk tarihi za ka ga haka ne. To wannan duka yana daga cikin sunna tawa wanda za mu zo kanta insha Allah ta'ala. Lamma alimat quraishin binti sharil islam fil Madina, yayin da kawai gari ya waye musu, labari ya bazu a kunnen Quraisha, musulunci ya yadu, abin da suke gudu gashi ya tabbata.
Shaddadatil aza ala ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsanantan kiyayya da cutarwa sai tsananta kan sahabban annabi, sai suka huce kan wa'annan wanda suke gawa a garin wa, a garin Makka, wa'inda suka yan tsiraru da suka yi imani da manzo Allah garin Makka, da suka ji labari ga musulunci ya yada a can, sai suka huce haucinsu kan wa'annan sahabban. Bayan sun huce haucinsu suna ta azabtar da su, fa'amarahum bil hijrati ila al-madina. Annabi sai zo ya same sai ce duk wanda ya sami dama ya hijira ya gudu garin Madina. Sai annabi ya shelanta ya ce duk wanda ya samu dama ya hijira. Walli haqi bi ikhwanihim al-ansar, a ce annabi ya ce ku je ku haɗu da yan uwanku mutanen garin Madina, ku yi addini tare. Kharaju min Makka khifiya, haka nan sahabbai suka dinga silalewa a babboye, suna fita a babboye, khawfan min an tamna'ahum Quraish min al-hijrati, tsoron kar Quraisha su san za su yi hijiran su hana su yin hijira. Amma tare da haka sai da aka gano wasu aka hana su. Akwai wanda an ƙwace mishi mata, akwai wanda an ƙwace mai dukiya, akwai wanda an kashe shi. An gane ai. Yanzu kaman Ammar bin Yasir, Ammar Yasir mahaifinsu da mahaifiyarsa Sumayya, duka saboda hijira aka kashe su. Ammar Yasir shine mahaifin Ammar, haka suka sa wuka suka mai yankan rago. Sumayya ita kuma matarsa mahaifiyar Ammar suka sa wannan suka tsaga ta gida biyu. Abinda suka musu kenan. Wani shi kuma waye na manta sunansa, domin sai da kowa ya hijira waɗanda suka rage a garin Madina, a garin Makka, daga Annabi sai Abubakar sai Aliyu sai Suhaibu sai Zaid bin Haris, duka ba su wuce su biyar ba. Sai wasu 'yan tsiraru daga cikin musulman da ba su da ikon su guduma aka ba su a garin Madina, a Makka. Domin akwai wanda ya tattaro dukiyar shi da komai ya ka hanya zai garin Madina, sai suka tare shi a hanya, ba za ka tafi ba. Sai ce saboda me? Suka ce saboda baka isa ba. Sai ce wallahi ne kuma sai na tafi. Suka zo za su yi kan suka ce a'a, ya ce a'a, kun san dai ni mugun maharbi ne, in na harba wallahi ba ta kauce sai ta samu mutum. To za ka duk wanda ya kai da wallahi sai na harbe shi. Domin ga kifiyoyi a hannun shi ga waye. Suka ce dai ba za ka tafi. Suka ce to tunda haka ne za mu baka tafi, amma wannan dukiyar na garinmu ne, ka aje mana dukiyarmu. Kudin da ya ne ba da dukiyoyinsa suka ce na garinmu ne, a garinmu kai ka dogo kai kasuwanci ka samu, da haka in kana son mu bakka aje mana dukiyarmu. Sai ce in na aje muku za ku banne? Ya ce to tafi nono fari gashi. Sai ya aje musu kawai sai kara gaba, ba ruwan shi kawai. Suka bar gidajensu suka yi waye. Ba shine da Allah da bala'i yayi bala'i ba, sai Allah ya saukar da aya ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim laqadir. Annabi ya ce an muku izini, ai muku izini ga waɗanda aka yake su aka ci zarafin su, an zalunce su. Annabi ya ce ku tashi kurama. Allah ya ce ku tashi kurama. Ma'ana sai da aka kai matakin da Allah ya ma annabi izini ya tashi ya rama muguntan da suka masa. To a nan bayan sun aka yi ta hijira a ɓaɓɓoye, wasu aka raba su da 'ya'yansu da matansu, kaman Abu Salma da Ummu Salma. Abu Salma zai hijira ya ɗauko matar shi da yarsa, suka tare shi suka ce wannan mata 'yar garinmu ne, da haka sai dai ka tafi kai kadai. Tana kuka haka aka raba su ya wuce bata. Daga ƙarshe suka je ta zauna ba ta cin abinci ba, ita tana so ta ga Abu Salma mijinta. Sai aka zo aka ta rigima tsakanin dangin sa da kuma dangin matan. Dangin matan suka ce to su kuma ɗansu ne, a ba su ɗansu, yaro ba abinci da sauransu. Daga ƙarshe da aka zo aka yi sulhu aka ce a ban mashi matar shi ta bi shi. Daga ƙarshe ta kama hanyar garin Madina tun daga garin Makka, ta ɗauki wannan hanya ita kaɗai a wannan hanya, haka ta dinga tafiya cikin kishirwa da yunwa. A nan ne ta samu ina ga wani manomi yake tambayar shi ina hanyar garin Madina yake, ce oke kina so ki isa garin Madina ne? Ta ce eh. Ya ce zo mu je nuna miki, nuna mata har ta isa ta samu mijinta. Haka sahabbai suka sha wahala. Don haka yadda kaga musuluncin nan kawai mun zo mun same shi ne a sama akan tebur sai muka ɗauka kawai, amma ya aka yi ba mu sani ba.
Wayanda suka yi wahala, shi yasa duk wanda ya ci amanan addini zai ga Allah yana tabarbarar da al'amuransa. Maimakon me yasa? Saboda wayanda suka yi wahala akan addinin, sannan kai dare ka zo ka ci amanan addinin, ba zai yi ba. Wahalan da suka yi, aka zubar da jininsu, aka keta mutuncinsu, haka aka yi ta musu saboda musulunci. Dama na gaya muku mutane nawa ne ba su hijira ba? Mutane biyar: Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abubakar, Aliyu, Suhaibu, sai Zaid bin Harisa. Su biyar suka rage. To sai annabi, sai malai ce wa arada Abubakar an yuhajira. A wannan lokacin da sai sayyidina Abubakar yayi yunkurin zai yi hijira. Fa mana'ahu rasul. Annabi Abubakar haya tattara ina shi ne shi. Fa mana'ahu rasul. Su Umar tuntuna sun gara gaba, tuntuna sun wuce su. Umar ba wanda ya hana shi. Shi da ranan Allah ma ya fito ce zai yi hijira, duk wanda yake so uwar shi ta haifo ne ya tare shi a hanya. Da ranan Allah ma ya fito. Eh, da haka haka ya wuce, ba wanda ya hana shi tafiya. Da ranan Allah ya fito, mutane suna tafiya a ɓoye. To shi zai da ya fito gari ya ce ya kuwa jama'a, gobe zan yi hijira. Eh, idan kana so uwarka ta haifi wani, tare na hanyar Madina. Haka ya tattara ya nashi nashi salan kale ya tafi garin Madina. Abubakar ya tattara kayan shi, sai annabi ya ce dakata, ka bari tukunna, sai dai wani sai zuwa nan gaba. Me hikima da yasa annabi ya haka? Fa baqiya ma'ahu bi Makka. Sayyidina Abubakar sai ya zauna tare da annabi a garin wa? A garin Makka. Sauran da annabi da Aliyu da Abubakar duk suna nan garin Makka. To yanzu bayan sun kasance kafin annabi ya hijira, ashe Quraisha sun je sun hadu. Ittafaqa Quraishun ala qatl rasul. Sai suka kai matakin su, plan ɗinsu na ƙarshe, suka ce kisan manzon Allah shine mafita. Domin abin ya zo musu wuya, annabi sai da ya zo musu wuya ya shakure su, numfashi ma ba sa iyawa. Saga damuwar da hasada na rashin son ci gaban manzo Allah, sai ga me za su yi su huce wannan haushin sama in ba su kashe manzo Allah ba. Sai suka yi ittifaki akan kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at Quraish anna ar-rasul sara lahu ashabu, yayin da Quraish suka ga annabi fa ya samu mabiya da yawa da magoya baya, wa ansarun, da wa'inda za su taimake shi, yudafi'una anhu, wanda suke kare shi a yi rai ko a mutu, sun tabbatar da annabi ya samu wannan. Wayan shiruna da'awata, kuma suna watsa da'awar manzo Allah, suna yada ta. Sammamu ala qatli, sai suka yi shirin kashe manzo Allah. Kun san shine ƙarshen plan din makiyinka, shine kawai in an ga an buga an buga sai a ce to a kashe shi kai a huta. In an razana ka kaki, an yi waye kaki, an lallaba ka kaki, an razana ka kaki, an gaya ma ka yadda maganganu kaki. Ƙarshe plan ɗin ƙarshe da makiya suke ma abota addini shine kashewa. Sai a kawai sai a sa kawai sai a ce a kashe shi kawai. Domin duk wani mataki da kake tunani da annabi yake hawa, zaka samu manyan malamai sun haushi. Ƙarshe sai suka yi shirin kashe shi. Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shabbana, sai suka ce to yanzu ya za mu kashe manzo Allah? Suka ce yanzu idan muka zo kai ɗaya muka sa mutum ɗaya kashe manzo Allah, za a samu matsala, domin kabilarsa da ƴan uwansa ba za su yadda ba. A ce ya za a kashe musu da uwa? To kaga kirkici. Amma ya ce to, amma suka ce yanzu hikiman da ya kamata mu yi idan an kashe manzo Allah ba abin da za a garin nan, shine kawai kowace kabila ta kawo mutum ɗaya. Shine hikimar da suka yi. Kowace kabila, domin akwai kabilu da yawa na Larabawa, kowace kabila ta kawo zarce, wato ainihin matashi majiyin ƙarfi guda ɗaya. Wannan ma ta kawo, wannan ma ta kawo, wannan ma ta kawo, su hada. Kaga idan wayajtami'u amama darihi, su zo su hada a ƙofar gidan manzon Allah. Idan suka hadu, fa iza kharaja darabuhu darbatar rajulun wahid, annabi na fitowa su mishi dukan mutum da ya kowa ya taru su mishi ruddugu su kashe shi. Idan suka yi haka, li yatafarraqa damuhu fil qaba'ili, saboda jinin manzon Allah ya rabu cikin kabilu, mana ya zama kowa yana da hannu wajen kisan wa. Idan kabilunsa sun taso, ɗan uwansa da danginsa sun taso, za su yaƙi wanda suka kashe manzon Allah, ba za su yi yaƙan kabilun gaba da yawa. Shine hikimar da suka yi haka. Fala yaqdiru aqaribahu ala maharabatil arab kullihim, ƴan uwan annabi ba za su iya yaƙan larabawa duka ba. Shine kawai abin da suka yi ba annabi, suka ce to a kashe shi kawai mu huta da wannan Wato hayagaga. Amma sai Allah sai mala ya ce walakin Allah a'laman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riga ya sanar da annabi shirin da suka yi. Bi mattafaqat alaihi Quraish, da irin ittifaqin da suka yi. Allah sai da ya turo mala'ika Jibril ya ce kaji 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 kaji. A ina saka hadu? Shine Darun Nadwa, wani gida ne, shine gidan Qusay bin Kilab. Gidan Qusay bin Kilab. A nan suka je suka hadu suka tattauna ga yadda za a kashe manzala, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Saboda wannan gidan Qusay, Darun Nadwa, gidan Qusay bin Kilab, duk wani abin da Larabawa za su yi a wannan lokaci baya yiwuwa sai an je wannan gidan, kamar majalisar ɗinkin duniya ne. Nan ne za a yi shura, za a yi shawara, duk abin da aka zarta kuma ya riga ya zarto. Suka yi wannan abin. Bayan Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Quraysha suka yi, wa amarahu bil hijrati ila Madina. Allah kuma sai ya masa umarni ya ce kai hijira zuwa garin Madina. Anan ne sai Allah ya sanar da shi ya ce daga yau kar ka ƙara kwana garin nan, kai hijira. Ba dai yau suke shirin kashe ka ba, to kaka kwana garin ba. Da aka yi haka sai aka sawo hijratul Mustafa, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawajjaha ar-rasul ila Abi Bakr. Abubakar, daga nan annabi umarnin Allah na sakko masa ya hijira, ba inda annabi ya harara in ba gidan sayyidina Abubakar ba. Sai kama hanya kawai sai ya tafi gidan sayyidina Abubakar. Yana zuwa, Nana Aisha take ba labarin, take ce annabi yakan zo, ta san lokacin da annabi yake zuwa gidansu, ta san lokacin, amma ta ce ranan da ya zo, ranan da aka umarce shi ya hijira, ya zo a lokacin da bai saba zuwa ba. Kuma idan kaga fuskan manzo Allah yana cikin damuwa,